Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yau ga ni da bayani akan wani mafarki wanda ‘yan uwa da dama suke yawan yin tambaya a kansa, akan mafarki da ya shafi haihuwa. Insha Allahu yau zan yi taƙaitaccen bayani akan wannan mafarki da ‘yan uwa musamman mata suke yawan yin tambaya a kansa, akan mafarki na haihuwa. Ma'ana mutum ya kwanta ko mace ta kwanta ta yi mafarki ga ta nan ta haihu, ko tana tare da yara, ko ga ta da ‘ya'ya guda ɗaya ko biyu da makamantansu, ko ta ga ta yi mafarkin ta haifi ɗa namiji, ko ta yi mafarki ta haifi ‘ya mace ko ‘yan biyu da makamantansu. To insha Allahu yau zan yi bayani a cikin wannan bidiyo. Idan aka nutsu daga farko zuwa ƙarshe, zan yi bayanin yadda ya sauƙaƙa don ‘yan uwa su fahimta, don sabida da dama akan yi tambaya akan group namu na Facebook da WhatsApp akan wannan mafarki na haihuwa, haihuwa, haihuwa da sauransu. Kamin na je ga fassara wannan mafarki na shi haihuwa, dole zan tunatar da mu akan wani abun da ya kamata mutum ya san shi dangane da sha'ani na mafarki, wanda na sha yin bayanin su a wasu bidiyoyi da suka gabata akan mafarki. Shi mafarki wani abu ne wanda yake tunatar da mutum ko yake nuni da wasu al'amura wanda suke faruwa ko za su faru da mutum, musamman shi mai mafarki. Duk da shi mafarki wani kan iya yi ma wani mafarki ɗin, to amma shi mafarki yana da lokuta da ya kamata mutum ya fahimce shi, sannan kuma ya san wane lokaci ne shi mafarkin yake zama gaskiya, da kuma menene dalilin musabbabin shi mafarkin ɗin. Yana da kyau mutum ya san wannan. Idan baka san wannan ba, za ka ta tambaya akan mafarki, kuma za a baka fassarar mafarki, sannan kuma ba za ka ga yiwuwar mafarkin ba. Dalili kuwa shine ba a keɓe lokacin da za a iya fahimtar wannan mafarkin mai kyau ne ko mara kyau ba. Duk da cewa shi mafarki akwai mafarki wanda yake daga Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'ana wanda yake nuni da bishara akan wani al'amari na rayuwar mutum. Akwai kuma mafarki wanda yake zuwa daga shaiɗanu, wanda shaiɗanu ke haddasa wa mutum a koda yaushe. To insha Allahu zan yi bayani akan waɗannan. Da farko zan fara da lokutan mafarki. Duk da dai na yi bayaninsa a wasu bidiyoyi a baya, wannan zai taimaka kuma zai muhimmantar sosai dangane da mutum ya fahimci wannan abu. Na farko, lokacin da mafarki ke zama gaskiya, lokacin da dare ya tsala ko kuma ma'ana bacci ya yi nauyi. Lokaci ɗaya ne dai wanda zan iya ba mutum garantin cewa mafarki zai iya zama gaskiya ko da a ce yanzu mutum ya kwanta bacci, baccinsa ba ta yi nauyi ba. Ma'ana mutum idan ya yi nafilfili ko ya yi wani ibada ko karatun Kur'ani ya kwanta bacci, a take mafarkinsa zai iya zama gaskiya, domin a wannan lokaci shaiɗanu ba sa yin kusa da shi, domin wani lokaci shaiɗanun su suke haddasa wasu mafarkan ɗin. Akwai wasu mafarkai kuma wanda suke zuwa wa mutum da abubuwan da zuciyansa yake so. Ma'ana idan kana son abu za ka yi mafarkinsa. Amma kamun nan dai ban gama yin bayani akan lokacin da mafarkin zai zama gaskiya ba. Kamar misalin bayan sallan asubahi, mutum ya yi sallah ya koma bacci, a wannan lokaci mafarki yana zama gaskiya. Da kuma lokacin baccin rana, wannan lokaci ma idan aka yi mafarki a lokacin yana zama gaskiya. Sa'annan mafarki yakan zama gaskiya wataƙila a wani lokaci, irin yanayin lokaci na zafi, saɓanin lokaci da ake yin sanyi. Idan aka kasance ana sanyi sosai ko ana share ruwan sama sosai, a wannan lokaci mafarki baya zama gaskiya. Ma'ana abin da ake nufi da waɗannan lokutan shine, akwai lokacin da idan mutum ya kwanta bacci ruhinsa yake samun wani nishaɗi dangane da wasu al'amura da suke faruwa a zahiri. Ma'ana idan mutum yakan shagaltu da wani bacci sosai wanda yake jin daɗinsa, to mafarki yakan zo masa da wasu abubuwa na nishaɗi gwargwadon yadda yake jin daɗin wannan bacci ɗin. Sa'annan mutum idan ya kwanta da wani abu a cikin zuciyarsa, ma'ana yana son abu kaza, zai iya kwanciya ya ga ya yi mafarkin wannan abun. Ba lallai ba ne wannan mafarki ya zama gaskiya ba, don sabida me? Wannan al'amarin ya kwanta da shi a cikin zuciyarsa. A wasu lokutan kuma idan baka kwanta da abu a cikin zuciyanka ba kai mafarkinsa, yakan iya zama gaskiya, sannan kuma zai zama gaskiya sabida baka kwanta da tsammaninsa ko tunanin abin ba. Duk da wasu mafarkin za a yi shi da siffan wani abu ne, amma yana nuni da wani abu. Ma'ana kai mafarki kana cin wani abinci ko kana cin wani nau'i na abinci ko kana shan wani abu, yana nuni da wani abu ne wanda yake buƙatan a fassara shi. Akwai mafarkin da kuma baya buƙatan a fassara shi, kamar yadda ka gan shi haka nan zai zo ya faru. Mutane sun kasu kashi biyu ne. Akwai wanda sukan yi mafarki, mafarkin ya zamanto kamar yadda suka gan shi ya faru. Akwai wanda kuma sukan yi mafarki ya ba su opposite, ma'ana idan suka yi mafarki abu ya faru, to wannan abu ba zai faru ba. Zan je kai tsaye, ba zan ɓata lokaci ba, zan je kai tsaye game da wannan mafarki na aihuwa. Sa'annan kamun nan ‘yan uwa, ku yi subscribing channel namu, ku yi liking bidiyo, ku yi sharing ga ‘yan uwa mata waɗanda suke tambaya akan aihuwan a cikin mafarki, mutum ya ta mafarki yana ya aihu da sauransu. To yanzu shine idan mutum bai kwanta da tunanin son aihuwa, don akwai waɗanda sun daɗe ba su aihu ba a cikin mata, suna buƙatan su ga sun aihu, su ga sun aihu. To dole ne wani lokaci idan suka kwanta bacci dole za su yi mafarkin sun aihu, don saboda me? Abun yana nan a cikin zuciyansu. To don haka idan matar aure ko wacce ba matar aure ba, don kowannensu zai iya yin mafarki ya aihu ko da babu shi a cikin zuciyansu. Ko da kina da ‘ya'ya ko baki da, ko baki taɓa aihuwa ba, ko kin taɓa aihuwa, ko kina buƙatan aihuwa ko ba kya buƙatan aihuwa, idan kika kwanta bacci kika ga kin yi mafarki da kin aihu, abu guda biyu ne zuwa uku. Mafarkin yana nuni ne da abubuwa guda uku. Na farko akwai ɓangaren idan mutum ya mafarki ya aihu ɗa namiji, sannan kuma na biyu idan mutum ya mafarki ya aihu ‘ya mace. Idan na farko tukunna, idan mutum ya mafarki ya aihu, na farko akwai aljanu wanda suke auren mace, wadda suke saduwa da su, su ga sun yi ciki. A wasu lokutan ma sai ka ga sun yi mafarki sun aihu. Wannan yana ɗaya daga cikin sharrin aljanu. Mafarkin aihuwa mafiya yawansa sharri ne na jinnu wanda suke auren mace. Idan mutum ya yi mafarki ya aihu, matuƙar mace ce wanda ba ta da aure, mafiya yawa su ne suka fi yin irin wannan mafarki ɗin, to gaskiya aljanu sun aure ki. Sai ki nemi magani ki samu ki magance wannan matsala. Idan kuma kina da ‘ya ko kina da ‘ya'ya, zan ce kika yi mafarki kin aihu, to duk da haka akwai aljanu a cikin wannan al'amari. To amma wani ɓangaren ɗin yana nuni da samuwar arziki ga mutum, ga mai mafarkin ɗin. Idan mutum ya mafarkin, kamar ya yi mafarkin ɗa namiji, zai samu buɗi da arziki a wannan shekara. Amma abin da zai bambanta wannan mafarki guda biyu shine, idan dai har za ki iya kwanciya ki kwanta bacci ki ga wani yakan zo miki ya sadu da ke a mafarki, har wani lokaci ki ga kin aihu, to tabbas wannan matsala ce ta jinnu, sai a nemi magani domin a magance wannan matsala. Idan muka fahimta cewa mafarkin aihuwa akwai ɓangaren alkhairi, akwai ɓangare na sharri. Ɓangaren sharri shine idan mutum yakan yi mafarki, gashi mace ta yi mafarki wani na zuwa yana saduwa da ita, wani lokaci ta yi mafarki tana da ciki, ko ta yi mafarki ta aihu, to akwai matsalar aljanu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya aihu ɗa namiji kwatsam wani lokaci haka, yakan zama alkhairi da samuwar arziki mai yawa, saɓanin mace. Da fatan kun fahimci wannan bayani da na yi a taƙaice. Duk wanda yake da ƙarin bayani akan wannan mafarki na aihuwa, Zai iya yin comment a bidiyo, insha Allahu zan yi reply ɗinsa insha Allahu. Mafarkin haihuwa mafarki ne wanda yake da kyau a wata ɓangare, a wani ɓangaren kuma ba shi da kyau. Idan namiji ya yi mafarki ya haihu, to wannan yana nuni da samun alkhairi da arziki. Duk da mazan ma aljanu sukan auri namiji su dinga mu'amala na aure, amma a cikin mafarki wani lokaci ya ga ga 'ya'yan da suka haihu da sauransu. Waɗannan duka matsaloli ne na jinnu wanda insha Allahu wata rana za mu kawo yanda za a magance wannan matsalolin, siffan magunguna ta hanyoyi masu sauƙi. Duk da akwai ayoyi na ruƙiyya wanda ake tofawa a ruwa ana sha, ko a yi wanka, ko kuma a je ga ruƙiyya ga maluma gabaki ɗaya. Insha Allahu a bi mu sannu a hankali, insha Allahu za mu kawo muku bayanai da dama akan wannan mafarki, ko kuma in ce mugayen mafarkai da 'yan uwa suke fuskanta, ko kuma sharrukan mutanen ɓoye waɗanda suke cutar da 'yan uwa bayin Allah. Insha Allahu ku kasance tare da mu, na bar ku lafiya.